Bari na shiga halin da Hamdiyya Sidi Sharif ta shiga ba. Mata na yunƙurin kashe kawunansu don maza. Cewar wata matashiya ba za ta yi sake ta shiga kalan halin da Hamdiyya Sidi Sharif ta shiga ba, saboda ai abun nata ha da ganganci, duba da condition da yanayi na ƙasar nan da ake ciki. Amma ita ta tashi ta ce za ta yi fighting wa wasu, to hatta waɗanda take yi wa fighting in ma kuma sun juya mata baya. To ita dai tana ganin kaman ba muƙaddari ba ne abin da yake faruwa da ita Hamdiyya Sidi Sharif. Ita a nata mahangan ita ta jawo, saboda a rayuwar nan yanzu ka damu da kanka, yaushe ma ka iya da abubuwan kanka, ballantana haka shiga na wasu. Don haka take cewa ba za ta yi sake ga wannan halin ba. Gashi nan dai.
Ka ji wani wanda bai san me yake yi ba. Insha Allahu ba zan taɓa irin wannan kuskuren ba, ba zan taɓa aikin da na sani ba, insha Allah. Ita ma bata san kanta ba ne da ta fito tana wannan aikin. Wani irin rayuwa ne ba mu gani ba? Ba irin rayuwan da ba mu gani ba. Kama daga gefen Adamawa zuwa Borno, ba irin wata rayuwan da ba mu gani ba. A gabanmu aka kashe mana iyayenmu. Karshen tashin hankali. A gefen Adamawa kaf ba wanda ya fito ya yi magana ya ce gashi. Saboda duk wanda bai yadda da kaddara ba, bai yadda ma da Allah ba. Shine gaskiyar magana. A matsayina na ƴa mace, ba daraja ta bane, ba mutunci na bane in fito midiya ina zagin gwamnati, ina kushe gwamnati. Ba mutunci na bane wannan. Sabida me? Sabida tsoron abin da zai je dawo a matsayina na mace. Ban sanya abin zai zo ya kasance ba. Ita kanta da ta san irin wannan abun ne zai kasance da ita, da bata fara ba. A kaddara a ce yar uwanka ce ko kanwanka ce ko yarka ce take wannan halin, ka faɗa ma kanka gaskiya, ɗan uwa, ya za ka ji a ranka? Maganin bari kar a fara. Ba amfanin yin aikin da na sani, ba shi da amfani. Da ka yi ta gara kawai ka hakura. Ku kuna da son zuciya, kuna da son zuciya sosai. A lokacin da ta fara wannan abubuwan, wani tanadi kuka mata? Ku ba ku san wannan ranan zai zo ba? Zai zo tabbas. Gwamnati ba abun wasa ba ne, kuma gwamnati ba sa'an yaro ba ne ba. Kuma halinmu muke girba. Kar mu ga Allah ya turo mana wani masifa mu yi tunanin daga shugabanninmu ne. Wallahi daga halayenmu ne. In ba mu gyara halinmu ba, ba inda za mu je a Najeriya. Ba kasan da aka rena shugabanni kamar Najeriya, ba kasan da ake zuwa kai tsaye a zagi shugaba banda Najeriya. Allah kansa ya ce bin na gaba bin Allah. To ina muka bar wannan kalma? Ba ma amfani da ita. Son zuciya irin naka, irin na ire-iren ku, son zuciya irin na ire-iren ku ba zai bar mu ci gaba a Najeriya ba. Ka faɗa ma kanka gaskiya.
Barkanmu da dawowa. Mata fa na yunƙurin kashe kawunansu domin mazajensu, cewar wata baiwar Allah a nata mahangan. Kan cewa mata domin su burge maza yanzu suna zuwa su shiga halin da zai zama na illa ne ga lafiyansu. Abin da ya kamata su matan su sani, in ji ta, shine namiji fa in yana son ka, ko a yaya kake zai ci gaba da son ka. Amma wajen zuwa su yi amfani da wasu abubuwa da zai hallaka su a banza a wofi. Kuma ko da sun yi abun nan ma, idan miji ya so ƙara wa mata kishiya, babu abun da zai hana shi ya ƙara mata. Ita dai tana jan hankali mata su hankalta, su waye, su sani fa in dai namiji yana son ka, to a kowane yanayi kake zai ci gaba da son ka. Inda take ba wa mata 'yan uwanta shawara, gashi nan.
Wallahi mijinki ba shi da iko da jikinki. Bare ya dinga kawo miki abubuwan da za su dinga lalata miki rayuwa. Mafi akasari ma fa mu fa ba mazan ne fa suke sa mu ba ma su ce mu yi fa. Mu muke saka kanmu saboda wai kai ya je ya hango wata. Hey! To ai biki san wani abu ba. Shi namiji lokacin da kike ƙoƙarin burge shi, lokacin shi kuma ba ke yake kallo ba, wata yake can yake kallo a waje. Yau in kika ce mijinki wai ba zai kallo wata ba, wallahi kin haɗa kanki da wahala. Kin haɗa kanki da aiki.
Kamar family planning ne. Idan kin san me kike, ba za ki yarda saboda kina son ku yi planning ki je ki ta ɗibga wa kanki ƙwayoyi da allurori da abubuwa ba. Ga na musulunci Allah ya kawo mana shi a sauƙaƙe. Ku yi na musulunci mana. Ku zauna ku tsara ke da shi. Ku yi na musulunci. Sannan wani abu da ku gane ba. Billahi azim, idan namiji yana son ki, yana ƙaunar ki da gaske, soyayya yake miki da gaske, wallahi ba zai ga wani abu yayi muni a jikinki ba. Bana mantawa lokacin da na yi ciki, wasu 'yan watanni bayan gab da na kusa haihuwa, sai jikina ya rikice, irin like duk na canja abubuwa na. Kun san dai ciki da canja ɗan adam. Sai na damu, in je jikin madubi in kalla, in ce jiba jikina, jiba kaza, jiba kaza, ina ta kushe kaina. Sai ya janyo ni ya zauna da ni, ya ce, "Fatima." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Billahi azim a haka nake son ki." Ice biki taɓa yin wani abu da zan ji wai na ga munin ki ba. Soyayyar gaskiya kenan. Amma yau ku maza, wai dan mace ta haihu nononta ya samu problem, a'a, jiban kazanki, jiban nononki ya kwanta. So kake ka gan shi a tsaye? Ka sha, yaranka sun sha, ko kuma yarinya ka ta sha, ko ka yaranka ya sha. Idan da Allah subhanahu wata'ala yana so kai ya lalace ko kuma kai ya kwanta, da sai ya yoshi da kashi. In bai yoshi da kashi ba, yayi saka hikimar shi a ciki. Kun san babu abin da Allah ya gagari Ubangiji. Sai ya yi shi a sha, a sha, a bari. Haba dan uwa, kar ka manta, ko sabulun wanka ka siyo ka ajiye shi a toilet, yau kai wanka, gobe kai wanka, jibi kai wanka, gata sai ka je ka siyo wani. Balantana halittar da Allah subhanahu wata'ala ya yi ta, dama ya kaddara mata akwai mutuwa, akwai tsufa. Kai sai ka ce ba zai tsufa ba? Dama can in kika ga namiji yana miki wa'annan halaye, to wallahi ba son ki yake ba, jikinki yake so. Sai ya zo yana kawo miki hoton wasu, yana ce miki, "Ai ga irin matar da nake so, so nake jikinki ya koma haka." Ka je ka auro su mana in kana da kuɗin auro su. Sai ka ɗauko halittar Indiya, halittar mu ɗaya da su? Ko ka ɗauko halittar wasu wanda ma su kwata-kwata ba su yadda ma akwai tsufa ba, kullum cikin shaye-shaye suke da allurori, ko kuma ma su saboda kar su lalace ko haihuwa ba sa yi. Wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi in namiji ya nemi ya jefa ki a wuta saboda wani abinki, ba ga wata nan ba ma, sati ɗaya da yin auren ne ko kwana nawa, dama mijin ya san tana sa niqab. Da ya san tana sa niqab, sai bayan aure ya ce wai shi bai yarda da sa niqab ɗin nan ba, za su fita shopping. Ta ce ita kuma wallahi ba za ta cire ba, duniya ta ga fuskarta. Kaga tana da gaskiya, ta fi shi gaskiya, tana ɓoye kanta. Akan haka ya sake ta. Kuma wannan biyayya da ta yi wa Allah, Allah ba zai hukunta da ita ba, zai kawo mata mai son irin ɗabi'ata kuma ta ji daɗin gidan aure. In namiji ya nuna baya son irin halittar da Allah subhanahu wataala ya miki, ki haƙura da ki je ki saba wa Allah subhanahu wataala. Sannan in ba ma rainin hankali da dabbanci da yake damun mu ba, namiji ga faracin a unguwarsu ya baro ko a danginsu, ya zo gurin ki ke kina baka. Sai kun kwana biyu kun fara soyayya, ya ce, "Ko kuɗi zan tura miki ne ki ɗan saya mai ki haske." Sai ki ce mai, "Ubanka, ina fararen da ka baro a layin ku ko a dangin ku?" Ba zai yiwu a ce kaf dangin su ko kaf layin su babu fari ba, ba zai yiwu ba. Ya raina miki hankali, ko kuma ya zo wajen ki ya ganki ke gajeriya, sai an kwana biyu ya ce, "Wallahi ina son doguwar mace." To ki je a yi miki surgery a ja tsawon saboda ki burge shi. Garin burge rijalu, wallahi sai mun je mun illata rayuwarmu kuma mun fada masifa. Ga azabar Allah na jiran mu. Mu bi komai a hankali, mu bi rayuwar nan a hankali. Yar uwa, ki kwantar da hankalinki. Lokacin da wani ya nuna kwata-kwata baya ƙaunar ki, ko kuma abinki bai mai ba, ko kuma kin tsufa, wallahi a lokacin wani yake jin shi fa in babu ke ba zai iya rayuwa ba. Duniya shi ke ce. To haka ne rayuwa. Wani ya nuna bai son ki, shi kuma wani ya nuna ai shi duk duniya in ba ke ba ba zai iya rayuwa ba. Ba wai ina gaya muku haka wai an ce muku wai akan ni bana saba wa Allah ko kuma bana kurakurai. Ni ma na yi wasu kurakurai da yawa, da yawa, da yanzu ni na gyara ma kaina da kaina. Dama wani lokacin sai ka yi kure, in ka gane ba daidai ba ne ba, sai ka dawo ka gyara. Wallahi mu daina mai mazaje biyayya akan halittar da Allah subhanahu wataala ya mana, mu je muna cutar da kanmu. Nan ne bona take ce mini wallahi da ta je aiki, nurse ce, Ta ce an kawo wata an mata irin artificial hips ɗin nan da ake ciran fatar jikinka a ƙara maka. Ta ce wallahi abin bai kyau ba. Ta ce abin ya lalace. Ta ce tana kurma ihu ana mata dressing. To kin ga ƙarshe nakin da kin haƙura shikenan, amma yanzu garin dressing cinya ma burmawa ciki za ta yi rami. Ba a ce kai ki gyara ba, akwai abubuwa natural da zaki dinga sha. Ke bari in gaya miki yar uwan, baki wani sirri guda ɗaya. Ke kin ga ko kayan matan nan, inda za a ce zaki riƙe fruit ki 3 months, wannan kuɗin da kike zuwa kike siye siye da shi, a ce fruit kawai kike sha, na rantse miki da girman Allah sai kin ce da me yasa kike wasting ɗin kuɗin ki. Mu ji tsoron Allah, mu yi gyara, amma na halak, kuma wanda ba zai saba wa Allah subhanahu wata'ala ba. Mata, mata, ni yar uwarku ce, kuma yan uwana ne. Akwai kurakurai da yawa da muke yi a rayuwa, ba za mu gane ba sai lokaci ya ƙure. Amma ba na so wannan lokacin ya ƙure, nake so mu gane. Ki nemi kuɗi ta hanyar halak, kuma ki amfani da su ta hanyar halak. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, Allah ya samu fi ƙarfin zukatanmu, Allah ya yafe mana zunubanmu. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za ka ‘yanta ka shigar da su aljanna ba don halinmu ba, ba don aikinmu ba. Ina yi muku fatan alkhairi.